Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ga saƙo ga kira da gyara kayanka zuwa ga mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Magana ce dangane da fagen addini na Musulunci, wanda mun san gwamna yana kula da wannan ɓangaren. Mai girma gwamna, magana ce akan Malam Lawan Triumph. Mun ga abin da Freedom ta buga cewa gwamnatin jihar Kano za ta yi shari'a, za ta ɗau matakin shari'a akan Malam Lawan Triumph dangane da magana da ya a baya a babin karatu. To, mai girma gwamna, ina kira kuma ina nuna wa gwamna wani abu da nake son gwamnati ta kalla guda ɗaya, domin ni mutum ne da yake ƙaunar gwamnatin, yake son kuma ta gama lafiya ta kuma wanye lafiya da mutane. Ƙoƙarin yin wani abu zai iya haifar da matsala guda 10. Na so yanda maganar nan ta wuce a batta, domin me? Malam Lawan Triumph ya shirya zama da duk wanda iga zai ƙalubalanci maganar nan a ilimance, kuma yana maraba da in an ce an tabbatar da kuskure ne a ilimi. Ina da mai ƙini zai tabbatar da duniya cewa na yi kuskure kuma na gyara. Shi ba irin wancan gardamamman ba ne da aka yin duniya a zauna da shi ce bai zauna ba. Shi ma shine dalilin da isa gwamnati ta tsiye shi, ta zaunar da shi a gaban malamai. Amma kafin nan, tarihi ba zai manta ba, daga wasu jihohin ma an nemi a za a yi a zauna da shi. Duk wanda ce zai zauna da shi, sai ce ko ya girme shi, ko bai isa su zauna da shi ba, ko sai wane, ko gindaya ma sharaɗin da a duniya ko mahaifinka ko malaminka da ya koya ma karatu ba zai sama wannan sharaɗin ba. Malam Lawan bai sa kowane sharaɗi ba. Duk mutumin da yake da ilimi, ko da jariri ne, in dai ya shirya ya nuna wa Malam Lawan wani kuskure a ilimi, Malam Lawan yana shirye da ya karɓi wannan kuskuren kuma ya gyara. Mai girma gwamna, idan ya zama dole sai an dawo da wannan maganar, adalcin da za a yi wa Malam Lawan shine bai fa rufe kofarsa ba ta a zo a nuna maka kuskurensa. Bai ki ba, to me za a je a yi a kotu? Idan ba ku yi karatu ba, kotu ba za ta ƙwace ku ba, domin kotu ba za ta iya ɗaure malaman sunna ga baki ɗaya ba. In abin da Malam Lawan ya faɗa ilimi ne, gaske ne, in za ka ɗaure irin Malam Lawan 100, irin Malam Lawan 1000 za su ci gaba da faɗinsa, domin in akwai abu a ilimi, malaman sunna ba za su ƙare ba suna faɗinsa. Kenan ya fi zama alkhairi a zo a nuna musu wannan abin ba ilimi ba ne, kuskure ne, ta yanda shi wanda kake cewa za ka yi ƙara zai janye kuskuren, kuma wanda suke ɗalibansa da wasu abokansa da na sama da shi, su ma za su gane kuskuren su kan wannan kuskuren. Kaga shine aka yi gyara. Da girma gwamna, duk wanda yake jin ya haifi a karatu, ba ɗan iskan gari ba ne mai zage-zage, kai mata yin ya shirya tsari a zauna da Malam Lawan, ka jagoranci zaman, a nuna wa Malam Lawan nan gurin akwai kuskure. In Malam Lawan ya karɓi kuskurensa, ya ce eh, lallai na yi kuskure, ban fahimci karatun ba, kuma na gode an koya min karatu, na san har abokan muƙabalar za su gaisa da shi, su rungume shi, Malam Lala mai son gaskiya. To wannan ƙofar fa a buɗe take. In ko Malam Lawan aka tattauna, aka ga an tabbatar da kuskurensa a fili, sai ya girman kai irin na wancan takadirin, ya ƙi karɓar kuskure, to sai me? Sai gwamnati ta ɗauki mataki na shari'a a kansa. In kuma zaman ya ba da sakamakon Malam Lawan ya tabbatar da abin da ya faɗi ilimi ne, irin yadda wancan takadirin ya kasa nuna gurin minti 10 ta kaɗan, to kaga a nan gurin in ya tabbatar da cewa abin da na faɗi ilimi ne, su ma abokan muƙabalan ina musu kyakkyawan zato suna maraba da su karɓi gaskiya in ta fito daga gurin Malam Lawan. Mai girma gwamna, a yi wannan. In aka kaucewa wannan, dan Malam Lawan baya Kwankwasiya, na san ba dan Kwankwasiya bane, na san ya fi kusa da zama dan Gandujiya. To in aka sa siyasa a cikin abun, aka ƙi adalci, aka ce a'a, ba a buƙatar hujjarsa, kawai zuwa za a kai shi ƙara ɗaure saboda baya Kwankwasiya, to ina sanar da gwamnati, Malam Lawan baya Kwankwasiya kuma ba zai ba. Sannan kuma ɗaukan matakin zalunci akan malaman sunna shine mafi munin kuskuren da gwamnatin za ta yi. In gwamnati kuma ta shirya yin dukkan wani fito na fito da sunna a jihar Kano, to kar ta ɗauki wannan shawarar, ta ɗau matakin rigima da sunna. Mun karɓi goron gayyatar mu ahli sunna na jihar Kano da yawun tun daga su Malam Abdul Wahab, Allah ya ƙara masa lafiya, su Dr. Bashir, su Dr. Rijiyar Lemo, ina faɗi da yawunsu, in gwamnati ta shirya yin rigima da sunna a jihar Kano, Ta nan za ta burge ta ci zaɓe. To mu zuba, mu Ahlus Sunna muna maraba da duk wanda zai yaƙi sunna, za mu yaƙi kowane ne. Amma a matsayina na mai son gwamnatin da ƙaunarta da kuma ba ta shawara a lokuta daban-daban kafin yau, ni abin da nake ba da shawara, abu wancan layin na tabbatar da adalci, ko ɗan Kwankwasiya ne ko baya Kwankwasiya, a hukunta daidai da abin da ya dace. In kuma iya da gaskiya, ilimi ya ƙwace. Wannan ni shine abin da nake ba da shawara, kuma shi na fiye gwamnati kwaɗayi. Wassalamu alaikum.